Wanda shi ya mana karanci yau. Duk wa'ina wanda ke faɗa suna cikin ƙarancin tauhidi, rashin sanin Allah. Sannan ma'arifatul ahkam, sanin fiqh, hukunce hukunci. Sai ma'arifatul suluk, yanda ɗabi'u kyawawa suke, a daidaita ka, a ɗora ka akan tafarki, malaman tarbiyya su ɗora ka akan wannan. To wayannan ukun sai sun haɗu dan adam zai zauna lafiya, sannan zai zama tatacce zaɓaɓɓe a cikin halittar Allah. To yanzu kusan duk mun rabu da su, mun rabu da su. Usulin kuma a kansa ake gina komai, to shi aka bari. Kusan rayuwar mu camfe-camfe sun fi yawa a ciki. Ba ma kawo Allah a cikin abubuwan, duk alloli ne da mu a cikin bukatun abubuwa suka taso. To dole sai mun koma an yi ilimi na sanin Allah, an yi ilimi na sanin ahkamu, an yi ilimi na suluk, yadda ɗan adam zai rayu. Kuma na faɗa na ce mana daga ilimin suluk na ɗabi'u kyawawa, mabuɗinsa farko shine sanin Iblis. Ka san zuciyarka tana alaƙa da shi, duk abin da ya taso ka fusata, to ka fahimci Iblis ya shiga ciki, to ka samu mabuɗi na kyakkyawan halaye, ba za ka yi duka bi shi ba. Daga nan kuma sarkin ɗabi'un gaba ɗaya shine lumana, rifku. Inna la rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay. To sannan zaka gina komai akan wayannan. Amma an ba wayannan abubuwa ba za su tafi ba. To Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Himma TV,